Salamu alaihi, alaihi salatullahi summa salamuhu, salatan turaqina ila dhikri wal hubbi. Alaihi salatullahi summa salamuhu, alaihi salatullahi summa salamuhu, salatan turaqina ila dhikri wal hubbi da'iman. Tahni'atu rabi'i بمدحة الشفيع بمنطق البديء أبكي بها المعمل, أبكي بها الجمع به يوما ونيل قربه ونيل فضل ربه ومن رداه عملي, والختم لي بالحسنى والجمع لي بالحسنى لدى المقام الأصنى مع الرفيق الأفضل. Manya-manyan malamai na, musamman waɗanda nake gani a high table, tun da kan shugabana Prof, Allah ya ƙara masa lafiya, zuwa abokin tagwaitakarsa a tafiyar Sayyidina Rasulullahi Dr. Turaki Usman, da manya-manyan baƙi dai da ido na yake iya gani akan high table, kowa da matsayinsa da mukaminsa. Allah ya tara mu a cikin wannan falala ta soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da za a faɗa, kusan masu muhadarori na baya, musamman waɗanda suka shayar da mu jiya, sun shayar da mu. Kuma ɗan ƙaramin almajiri in ya ce zai tofa wani abu a irin wannan guri, sai kunya ma ta kama shi. Amma wani abu da Bahaushe yake cewa, idan an ce ka ce to ka ce, domin aka nemi ka ce ka ƙi ka ce, wata rana za a nemi ka ce a hana ka ka ce. Ina fatan duk inda tuntuɓe ya zo a yi afuwa, dama muƙamin ba na wanda ya tsaya a gurin ba ne. Wanda ya gabace ni ya gabatar mana da wata ƙayatacciyar ƙasida, Shekul Islam radiyallahu anhu, wadda mai gabatarwa ya ce ita ce kalbud diwan, kuma bil haƙiƙa haka take. Mabuciyar mumayyizat, in kana kallanta tamkar wato surar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama halkan wa khuluqan aka jassada maka kake kallanta, wanda Shehu ya lakasa mana ita a gwaninta irin tasa, ya ba mu ita, ya hutar da mu daga neman mutawwalat domin mu san Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah yake umartar mu da lalle mu san shi, domin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka janibin sifa khalqiyya dama wannan ba abu ne wanda mutum zai ce zai istidrakin su ba, saboda wannan abu ne na Ubangiji, kuma shi kaɗai ya ba wannan hususiyar, kuma kai ma ba ka sa ran cewa za ka samu kwatankwacinta, saboda ai an riga an gama. Kamar yadda bambaɗansa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa ajmalu minka lam tara qattu aynun wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kuma ɗaya mawaƙin nasa yana cewa in da ma ba wata aya da aka haɗa shi da ita, in ka kalle shi kawai surarsa ta ishe ka in bi ka an khabari, sallallahu alaihi wasallam. Janibin abin da za mu iya kalla wanda aka umarce mu da mu kwatanta abin da za mu kwatanta shine janibin akhlaq. Kuma janibin akhlaq ɗin nan shine musulunci, domin kamar yadda a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wannan kusan shine aikin da aka turo shi da shi. Kuma wani abin sha'awa shine mu dama mutasawwifa abin da muka yi irtibati da shi shine akhlaq.
Masanan tasawuf suna cewa at-tasawuf khuluq, faman zadaka fil khuluq zadaka fit tasawuf. Kuma suna cewa as-sufi man la yukaddiruhu ayyi shay wa yasbu bihi kulli shay. Kana neman ka san waye sufi, shine wanda ba wani abu ko me shi zai iya gurɓata shi. Komai kullun shi garai garai yake, kuma amma duk abin da ya sa a ciki, aka sa shi a ciki, sai kaga abin ya gyaru, saboda makarimul akhlaq ɗin da aka san mutasawwifa da shi. To wannan halaye na mutasawwifa waɗanda su ne jagororinmu shine akhlaqul islam. To me wannan makarimul akhlaq ɗin wanda ya kamata a ce kowa ya saka ya zama shine madubinsa na rayuwa a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda kullum in ka tashi za ka kalla ka ga ina ne ba daidai ba a tafiyarka ka gyara. Farko dai tukunna, jigon makarimul akhlaq abu biyu ne, kuma waɗannan abu biyun su Allah ya tattara wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tun daga ƙuruciyarsa, wanda ake kiransa da su, wato siffofin nan guda biyu su ne as-sadiqul amin. Abinda Sayyidina Rasulullahi ya fice da shi kenan tun munzu nu'umati asfari, tun ƙuruciyarsa ba a san shi da wata magana wadda in yayi ta za a ce wannan magana ba daidai ba ce. Saboda haka har wanda yake tambayarsa wanda ba musulmi ba da ake tambayarsa, shin hal kuntum tujarribunahu al-kadhib qabla an yaqula ma qala? Shin kun taɓa gwada shi da wata ƙarya kafin ya faɗa abin da ya faɗa? Maƙiyin nasa wanda yana ɗaya daga cikin jagororin adawarsu, Abu Sufyan, ya ce la wallahi, ba mu san shi da ƙarya ba. Hirakal ya ce to ya ƙi wa mutane ƙarya amma yi wa Allah ƙarya. Ashe siffa ta farko wadda Sayyidina Rasulullahi ya siffantu da ita a janibin makarimul akhlaq shine gaskiya. Kuma gaskiya ita ce abin da ake gina komai a kansa. Duk inda aka samu zagonyewar gaskiya, to an samu zagonyewar zaman lafiyar al'umma, an samu zagonyewar tafiya daidan al'amura, an samu lalacewar al'umma. Duk al'ummar da tafi gaskiya, zaga ita tafi ci gaba, ita tafi zaman lafiya, ita tafi duk wani siffofi na kamala da jin daɗi da ake nema. Saboda haka muka ga Sayyidina Rasulullahi siffa ta farko da ya siffantu da ita, ita ce gaskiya. Ita ce gaskiya. Gaskiyan nan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam siffantu da ita, ita ce aka gayyaci muminai su yi musharaka da Sayyidina Rasulullahi a kanta. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku zamo tare da masu gaskiya. Ku zamo masu tare da gaskiya a janibin mu'amalarku da Ubangijinku. Ku zamo masu gaskiya a wajen mu'amalarku da annabinku. Ku zamo masu gaskiya a wajen mu'amalarku da junanku, sawa'un junanku na mutuntaka ko junanku na addinantaka. Gaskiya a janibin tsakaninka da Ubangiji shine ka bauta masa, ka ji tsoronsa. Ya ayyuhal ladzina amanu tamutunna illa wa antum muslimun. Gaskiya a janabin Sayyidina Rasulullahi shine abin da Allah yake gaya mana da kansa bayan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Dhalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Duk mu'amalar da mutum zai kasance, in an ce da Sayyidina Rasulullahi, zamo gaskiya ce tsakaninka da wannan mu'amala. Bisa muka ga Shekul Islam yana yi ma mabiyansa na gaskiya kirari lokacin da ya je ya tajassudi a gaban Raudatu Sharifa, yake cewa ni ina ya Rasulullahi ne rasul shu'ubin yantamuna li Ahmadin bi hubbin wa ikhlasin wa sidqi wala'i. Rasul ni jakada ne na wasu al'umma wanda ka ajiye su a ƙarshen yamman yamman duniya, wato yammacin Afirka inda na fito. Amma yantamuna li Ahmadin, ba su da wanda suke jingina kansu wanda suke ji da shi irin Sayyidina Rasul. Suna jingina kansu ta ɓangaren gaskiyar soyayya. To ka tabbatar soyayyar da kake wa annabi ta gaskiya ce. Akwai bambanci tsakanin soyayyar gaskiya da soyayyar suna. Ka yadda ta hakan ta gaskanci, gaskiya ta shigo a kalmar soyayyar da kake gaya wa Sayyidina Rasulullah. Ya zamo akwai ikhlasi, akwai ikhlasi, duk abin da kake faɗa ba a baki kawai yake ba. Sannan wala'inka da Sayyidina Rasulullah ya zamo na gaskiya gaskiya. In kai haka shine ka zamo ɗaya daga cikin jama'ar Shehu. Mun Shehu yana gaya mana akan alaƙarsa, inda zaka san gaskiyar soyayyarsa da Sayyidina Rasulullahi, yana gaya mana, yana cewa hudal munhaminna mu'jabi lastu a'jab bi shay'in min al-ashya siwa huwa arghab. Shiriyar manzon Allah, kowa akwai abin da yake kayatar da shi a duniya, amma shi ba abin da yake kayar da shi irin hidayatu Rasulullah. Shiriyar da annabi ya zo da ita ta ishe shi. Ta in ana yin abu domin ƙayatuwa, to ni wannan shine abin da ya fi ƙayatar da ni, ya ishe daga dukkan wani abu, kuma ba na neman wani abu idan ba shi ba. Wannan shine yake nuna mana duk wanda yake jingina kansa da Shekul Islam, to dole ne ya zamo soyayyarsa da annabi soyayya ce ta ijab, ba soyayya ce kawai ta intima, kawai na tsinci kaina a sahun matafiya saboda gidanmu a nan haka ake yi, ko kuma a cikin makarantar da na fito haka ake yi, ko jama'ar da nake cikin su haka suke. A'a, so ne na ijab. Kamar yadda ya koro mana siffofin nan na Sayyidina Rasulullahi, zaka ga sidqul ijab fi Sayyidina Rasulullah. Faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zuhaibatin wal mashyu fihi taqallu'u wa azharu launin at'ajul aini tasdari bi aini maha indal khabil. Ya ta koro mana wannan siffofin inda zaka san gaskiyar ijabinsa da Sayyidina Rasulullah. Ke gaya mana, yake cewa a shi manzo ne wanda dukkan firicin da zai yi wahayi, ba shi da wani abu, duk abin da zai gaya maka. Saboda haka a ƙarshe ke cewa famallisi wal hadi ya rumu qiyadati wa zakal ma'anna anhu. Yake cewa waye to ni da nake da kamar Sayyidina Rasulullahi a wannan. Muna maraba da isowar manyan bakin mu. Saboda haka yake gaya mana gaskiyar soyayyarsa da Sayyidina Rasulullahi. Yake cewa to wani manzon Allah me yake da shi ma har da zan kalla ya ɗau hankali na ya birge. Wannan soyayya ta Shekul Islam da ke Sayyidina Rasulullahi, saboda gaskiyar soyayya ita ce ta hana shi zama a duk inda yake. Yake cewa wata yamani hubbai kasirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisala fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul kalalam ashku qattu kalala. Wannan soyayya ita ce ta angiza ni na kasa zama inda nake, saboda soyayyar annabi ina ɗauke da ita, to dole aikin annabi duk inda ake kaiwa sai na kai shi.
Saboda haka kullum ni ne yau ina cikin mota, gobe ina cikin jirgin ruwa, jibi ina cikin jirgin sama. Yawon da nake kawai kullum ƙoƙarin tallata kayan Sayyidina Rasulullahi saboda gamsuwa ta da shi. Yayi ta yi mana bayani bi kaulaka tsauran aw biyufin wa marratan bi Farisa darul fasiki na kusala bi biljika yawman thumma yawman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala. A ƙarshe yake gaya mana, yake cewa alautul bihar zakirati wa innani alautul qura wal mudna balhal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadid misala. Yake gaya mana ba abin da ya hana shi zaman lafiya, ya hana shi kwanciya a gidansa, sai ɗaukar kayan annabi domin ya tallata shi. Saboda haka a taƙaice dai abin da zan faɗa a nan shine waɗannan siffofi guda biyu da suka ɗamfare wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su ne siffofin da ya kamata dukkan mumini, dukkan musulmi na gaskiya, dukkan sufi na gaske kullum ya saka su a gaba, su zamo su ne ma'aunin rayuwarsa. Ina gaskiyarka take, ina amanarka take. Ba abin da annabi ya siffantu da shi wanda ya wuce waɗannan siffofin, kuma babu abin da Shekul Islam ya siffantu da shi fiye da waɗannan siffofin. Yana maganar soyayya, magana yake ta gaskiya, kalban waƙa, magana yake ta gaskiya. Saboda haka mu ma mabiya abin da ya kamata mu runguma kenan, ya zama kullum in mun tashi mu ga ina ma'aunin biyayyar mu take da Sayyidina Rasulullah a cikin gaskiya da amana. Allah ya samu dace, Allah ya maimaita mana wannan taro, wanda suka shirya Allah ya saka musu da alkhairi. Kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta kuma Khalifa Sayyid Sadis Aminu Jahun, muna godiya matuƙa ƙwarai da gaske da wannan muhadara ƙayyima da aka yi a wannan majalisi mai albarka. Kuma ina da yaƙinin cewa dukan 'yan uwa sun bibiyi wannan muhadara, ba buƙatar in ja dogon numfashi wajen wata munakasha a kanta, musamman duba da yanayin lokaci, kamar yadda tun ɗazu na tambihi cewa wannan rana Juma'a ce, kuma hankali ya tafi ya zuwa ga shirin magana kuma tafiya masallaci domin gabatar da sallar Juma'a. To amma daidai wannan lokaci kuma wato mun samu isowar babbar baƙuwa a wannan safiya daga cikin masu gabatar da muhadara a wannan lokaci mai albarka, cikin kuma wannan taro mai girma na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce Sayyida Hafsa Ibnatu Sharif Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini. Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara shehi lafiya, Allah kuma ya saka masa alkhairi. Saboda haka ina ganin ba tare da jan lokaci ba, musamman saboda yanayin na faɗa na lokaci, zan roƙi alfarmar Sayyida ta gabatar zuwa ga wannan minista domin gabatar ta wadda aka yi wa taki da almar'al muslima wa dawruha fi tarbiyatil ajyal. Muhadarar da Sayyida za ta gabatar shine magana akan mace musulma da kuma dauri ko wato gudunmuwar da mace musulma take bayarwa ko za ta iya bayarwa a wajen tarbiyyantar da wato matasa ko kuma wato generation mai tasowa. Za ta dubi kyawawan misalai daga cikin rayuwar mata sahabbai domin ta nuna mana hanya don yin koyi da su akan irin wannan manhaji da kuma ɗaba yin koyi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin daga gare shi suke koya, shi a malamin su sallallahu alaihi wasallam. نرحب بقدوم المحاضرة السيدة حفصة ابنة الشيخ شريف إبراهيم صالح الحسيني التي تتقدم